Su iya riƙe kujerar yadda ya kamata. Wani abin ban mamaki, karatun da ya kwanan nan, ya ce Asabar da Lahadin gobe, ya ce za a huta. Abin da ya faɗa ke da ya ce ya kamata mu ɗan huta, ya kamata mu ɗan huta, amma Asabar da Lahadi na wannan satin da za a shigo kenan, ya ce za mu huta. Insha Allah kuma ya huta. Ya huta insha Allah. Alaman cikawan mutanen ƙwarai daban yake malam. Wallahi idan yanzu ka duba daga cikin wani falala da ya nuna wannan bawan Allah ya samu kyakkyawan ƙarshe ko ka duba jama'ar kawai ma da suka halarci jana'izansa, mutanen kirkin da suka halarci jana'izansa. Ka san yana daga cikin alama mutanen kirki su halarci wa jana'izanka, yana nuna kai ma na menene, na kirki ne. Shi yasa Annabi ya ce idan mutane 40 suka halarci jana'izan mumune, dukkan su ba wanda ya taba shirka ga Allah, Annabi ya ce ceton Allah da manzansa ya tabbata a kansu. Da zaran sun yi addu'a Allah zai ce ya karɓa. Da haka wannan bawan Allah shekararsa 80 da wani abu, shekara 30 da wani abu yana hidiman addini, bai gaji ba. Tun kafin a haife mu suke fama, tun lokacin da sunna ke da wahalan yi, haka suka yi sunna. To ka duba irin karatuttukansa da yadda Allah ya raya al'umma da karatuttukansa. Ka yadda duba yadda mutane suke tasiruwa da tasirantuwa da karatuttukan. Ban san wani dattijo a faɗin ƙasar nan mai tsufa irin nashi da ake alfana da karatunsa irin da Ahmad ba. Ban san shi ba gaskiya. Dama shine mai mana gurbin Malam Abubakar Gumi. Shine mai mana gurbin Malam Abubakar. Mun ga Malam da Ahmad biyu ke muna jin sauƙi da kewan Malam Abubakar Gumi. Yau ga Dr. Ahmad biyu ke ya amsa kiran Allah. Yayi abin da ya iya na karantarwa. Ko kun san wani abu, wani yake ban labari yake cewa tun a da da Ahmad biyu ke da tsufa ya zo masa, sai ce Malam Ja'far zai gaji kujeransa, shi zai je ya huta a gida. Malam Ja'far kuma lokacin an tura shi Maiduguri, ya ce ka je Maiduguri ka dawo, in ka dawo zan miƙa ma kujeran nan ne in je gida in huta. Malam Ja'far da ya je Maiduguri, mutanen Maiduguri suka ce su fa sun samu mutum, sun samu malamin rikewa. So ba za su bar Malam Ja'far ya bar Maiduguri ba. Sai Malam Ja'far ya ce to kun san ni bana jayayya da malam. Abinda malam ya ce shi nake yi. Sai dai in ku kuna da bukatan ku je da kanku, ku je ku roƙa, amma ni ba zan iya zuwa in kalla idan malam in ce mashi ga abin da nake so ba. A daidai wannan lokaci sai mutanen Maiduguri suka samu shi Dr. Ahmad biyu ke suka ce gashi gashi. Sai ce to ai ba wani abu ba ne. Dama ni abin da na so Malam Jafar ya zo ya riƙe wannan kujera. Amma tunda kun zo da abu ne na alheri ba abu ne na sharri ba, haka ni ban da matsala. Dan haka na ba ku Malam Jafar har abada. A daidai wannan lokaci shine rashin hutun da Ahmad biyu ke sai wannan lokacin. Har Malam Jafar Allah ya karɓi ransa, da Ahmad biyu ke ci gaba da karantarwa kutubu sita gaba ɗaya sauke su. To yau gashi ya amsa kira Allah. Wallahi mutuwan malamai jama'a tashin hankali ne. Wallahi da malami ɗaya mutu gwara mutane masu bautan Allah dubu su mutu. Domin shi giɓin malami in ya faɗi zai wahala a iya mayar da wanda zai iya riƙe wannan gibar. Yana da wahala. Ire-ire wayannan malaman rasa su a cikin al'umma jarabawa ne mai girma. Saboda haka babban abin da muke shi Dr. Ahmad ke fata yake buƙata shine a yi ta masa addu'a. Amma riban duniya kam ya same ta. Insha Allah wayannan ayyuka za su zama sanadin cetonsa da kuma soyayyansa ga janibin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya hada shi da masoyin nasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lahira. Kuma bayan da ya bari Allah ta'ala ya yafe musu, ya kula da su. Wannan majalisi da ya bari Allah ta'ala muke roƙo wannan majalisi, Allah kar ka kashe wannan majalisi. Allah ka ci gaba da ciyar da ita gaba kamar yadda kake ciyar da sauran majalisoshi na malaman da suka yi aikata aiki dan Allah bai sa haka aikin ya mutu ba. Saboda haka muna kira zuwa ga al'umma da dukkan abin da zai kawo cece kuce da sauransu da 'yan bid'a za su yi ta tasowa da shi, tunda da zuma na ga wani ɗan bid'a yana ta surutu, kar a kula su, a rabu da su kawai. Wani ya turo min bidiyo na wani bayan ya ma Dr. Ahmad biyu ke addu'o'i, ya ɗauko wasu jawabai na shirme da na ga shirme ne kawai, ban ma karasa saurare ba sai na sauka kawai, saboda ban san jin takaici. Yake ce min wai malami yasa baka karasa ba? Nace lokaci na yana da tsada, ba.
Ba zai yi in bata lokaci na wajen shauraron shirme irin na wayannan mutanen ba. To saboda haka wannan yake nuna maka cewa babu nasara mafi girma sama da mutuwa akan tafarkin Annabi. Kuma wallahi wannan yake nuna maka cewa malaman sunna da kuma da'awar sunna ta daban ce cikin al'umma. Ba sai na faɗa ba, a kwanan nan wani babban malami ya mutu wanda shi ba ɓangaren sunnan yake ba, amma an yayata shi kamar yadda aka yayata wannan. Inda zan faɗi sunansu za ku ja nan bauciyarsu. Shi ma muna fata Allah ya gafarta masa, tunda shi ma musulmi ne. Amma ina ba ku misali ne, mutuwa tsakanin mutuwar shi da ta biyu ke bai kai sati ɗaya ba, bai kai sati, kuma shi ma babban malami ne. Amma yadda wa ma ya san ya mutu, ina ga ma gidan nan ma wani ma bai sani ba. Kila ma ba ku sani ba ma, ka gane ko? Kuma babban malami ne. Amma me ya hana shi yaduwan mutuwarsa ta Dakta biyu ke ta yadu? Abu ɗaya ne, karantarwansu ba ɗaya ba ne. Amfanar da al'umma da suke yi ba wa ba ne, ba ɗaya ba ne. To yanzu wannan ya rage zuwa gare mu matasa masu tsayawa akan wannan harka ta addini. Wannan yake nuna maka cewa babu riba da ta kai ka ci gaba da karantar da al'umma. Domin wallahi nasarar nan take. Mu ko abin da muka hango ɗin nan ai babban darasi ne akan mu. Domin waye bai fatan ya samu kanshi a matakin da Dakta biyu ke samu kansa? Waye bai fata? Saboda haka wannan abin da ya faru ya isa ya zama darasi gare mu, mu tsaya mu ci gaba da karantar da addini. Ko da zama na waya da ɗaya da cikin ɗan uwa yake cewa malam aiki fa ya same mu, ya wajaba yanzu mu ci gaba da tsayawa kan addinin nan mai aiki tukura a kanta. Dr. Ahmad Biyu ke yakan yi raddi so tarewar lokaci, amma ko kun san raddinsa na ƙarshe akan me yayi ta? Akan janibin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kwana ko sati bai ba da wannan magana. Lokacin da ake yayata cewa wasu ke ta yayata maganganu mara daɗi, ana jin daɗi, ana cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta da sauransu da abubuwa makamantan wannan. Shi wannan wanda yake ta ƙoƙarin ɗabbaka wannan abin, Dr. Ahmad Biyu ke ce me ribanka idan an ce iyayen Annabi na wuta? Me ribanka? Me amfanin tattauna matsalar? Tana nan bidiyo ce ta minti 2. Saboda haka jama'a mu shiga taitayen mu, wallahi mu tsaya mu yi karatu. Wa'annan malaman ba dawama za su yi da mu ba, domin ire-iren su da suke da lokacin da za su baku na karatu sun tafi. Kuma ya tafi da me? Iliminsa. Ya tafi da iliminsa, ko ya bashi abin da ya bari sai wanda ya yada, amma ilimin da yake da shi da zai bayar ya riga ya tafi da shi. Ya zama ƙalubale gare mu. Malamin da zaka je ma ya baka lokaci kai karatu yanzu aiki ne a zamanin nan, aiki ne babba yanzu a zamanin nan. Duk Allah ya ɗauke su. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya yafe masa, ya gafarta masa, ya ji kansa, ya sa aljanna makomarsa, ya sa ta mu ta kyautatu bayan nashi. Allah duk fitina da za ta saso bayan mutuwarsa, ya Allah ka tsare mu daga wannan fitinar. Wala taftinna ba'dahu. Allahumma ghafirhu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Allahumma ghafirhu warhamhu. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Allahumma nawwir qabrahu ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani lokaci aka samu dama gidan rediyon Kano sai suka yi yajin aiki. Duk kayan aiki yana wajensu sun kulle. She zama na manaja ɗin Kabo karatun Darar Buhari kaɗai ke hannun shi. Shi yasa ba yadda za a yi kuma shi gidan rediyo ya yi aiki. Shi yasa tun safe shi a sa Buhari har dare da shi a za eh? Har a dawo aiki gobe. To shi ne sai mata tsofaffi a cikin gida, ku kawo min university, ku kawo min university. Wani ɗalibi na ne bai san ce kai wa ke karatu haka, bai san ya san kuwa inda yake, bai san cikin Kano yake ba. A bai san cikin Kano yake ba. Za ka ce ai wane ne, ce wane ne, ya ce eh to shi kenan. Na karantar da shi diploma. Yana nan Hussein. Ma'ana duk wanda ya ji abin da baya so, sai su yi masu sihiri, sai su yi masu tsafi, sai su yi ma kaza da kaza da kaza da kaza. To shi yasa kowa ke jin tsoro.
Tsoro kuma ba zai hana komai ya same ka ba. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. An samu wani lokaci da tun da na kama aiki 1981 ko 2 har a gama shekara ba zan taba fashin aji shiga aji ko so ɗaya ba. Duk ɗalibi ya san zan zo bakin ajin jira minti 5 kafin ɗalibai su shiga mai karatu har a gama. To duk wani wanda ke riƙe da makaranta abin da ya fi so kenan. An fahimta? Kuma duk ɗalibin da muka yi aiki da shi wallahi sai ya ce sai ya maimaita. Amma aka samu wani vice chancellor a department aka bugo me a bani fayilin Dr. Ahmad, aka ce gashi Dr. Ahmad yana is coordinating, yana aiki, ba haka ake so ba, ana son kuskuren shi ne za a kore shi. HOD da ya faɗi wannan shine kuma ya canza ya faɗi ai baya kaza baya kaza baya kaza baya kaza. To ya aka yi? In kana wajen aiki kai ne yan masinja da yan tafireta naira kaza ne kai ta ba su, zaka ji sirrin wuri baki ɗaya. Eh zaka wuce ai ko dariya dan mika mishi dan miji. Sai aka zo aka ce malam ga abin da aka an ce a kawo abin nan bayani game da kai, aka rubuta kyakkyawan magana, aka ce ba ita ake so ba, so ake a kore ka, kuma aka sake mummunar magana aka kai, yanzu ana jira a kore ka. Daga nan sai na rubuta resignation, na ce na daina aiki, na rubuta resignation letter, kuma aka ce is irrevocable. Sai da hankalin kowa cikin makarantar ya tashi, wannan da aka faɗa irrevocable. Na aika kofi fadan sarki, mai martaba sarki, fadan gwamnan Kano, SSS, kwamishinan 'yan sanda, duk wani waje na aika musu na yi resign, saboda kar a je a ce wani abu na yi aka kore ni. Kafin a ce an kore ni na yi resign, kuma ba wai ba ni da komai kuma na yi resign, kuma Allah ya riƙe rayuwata har ƙarshe. To babu kuma abin da ya tayar musu hankali kuma sai cewa na yi resign ɗin. To makaranta ba a samu abin da ake so ba, to bari a je wajen Oneya. Vice Chancellor ɗin ya tashi je wajen Oneya tun daga azahar har magaruba tun ya samu ganin Oneya. Ya rubuta takarda, masu jin turanci a biyu ke suka taru aka rubuta ga wani ya zo yana bata mana kwalta, yana barna, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kafin ya samu shiga wajen Oneya an yi photostatin takardar, an aiko min kwafi. Ba an gama ba, wannan bai yi ba. Oneya ya zai duba, ai ce yaushe fara karatun nan? Aka ce ai ya shekara, ya ce ko wata shida yana karatun nan, ba zan tashe shi ba, zan kore shi ba, ba zan hana shi ba, kuma arne ne fa. Shi yasa lokacin da na tashi zan je Niger, sai da na bi gidan rediyon Kano Rabi'a, na ce wallahi Oneya ba shi da laifin, bai kore ba, abin da ya ce min tafiya ta ce ta kama ni saboda kar a bata min suna, tare da cewa arne ne dole in ba shi aikin shi. An gani department bai yi ba, aka je Kano State wurin gwamnan Kano kuma bai yi ba. Sai chief vice chancellor din da ya wannan sai tashi je Abuja wurin Sani Abacha, ya samu Ismaila Gwarzo. Lokacin kasan ana da zafi, ana mulki ana zafi. To shi bai san Sani Abacha ba kasetin da yake ji kaman Darul Had, kaman kasetin Buhari. Da ya je ya samu inna Allah yudafi anil ladina amanu, sai je samu Ismail Gwarzo, wannan ya zo ne yana mana kaza, yana kaza, yana kaza, to me kake so? So muke a deporting shi. Yace shikenan, kai ku prepare takardar deportation. Sai kama hanya ya tafi ya dawo Kano, ya ga an gama kwana uku za zo da asuba za kama hanya fita da ni. Wani yana zaune wajen ya ce Ismail Gwarzo, ranka ya daidai, wannan malamin, shi zai ce malami, ni almajiri ne, ya ce wannan malamin fa in kuna son zaman lafiya ku kiyaye shi. Ya ce ha, ya ce wallahi haka ne. Takardar maimakon a sa hannu sai aka kekketa aka yar, har yanzu ba a san me ya hana wannan deportation ba. Banda Allah ya zai kare ka. Kama hanya, ka ji tsoron Allah, ka yi abu saboda Allah, ba ruwanka da abin da zai faru. Har yanzu ba a san me ya hana wannan deportation ba. Ba ka kai ma bace kasa gashi nan yana zagin soja, yana kawo magana aka sa ai sojoji akwai, ya ce sojoji, ya ce ni kai baka san cikin sojoji akwai makaranta ba. Shi kenan.
Duk inda za ka yi yanzu cikin komai akwai ahalin sunna. Duk abin da za ka yi kana yi kana ɓata lokacin. Iza kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah. Kuma kar ka ja da kowa, kowa ka bashi hakkin shi, ko kana ra'ayinsa ko baka ra'ayinsa, ka bashi hakkinsa. Hakkinsa ɗin nan ba shi ya ce ka bashi ba, Allah ne ya ce ka bashi. In ka hana shi ka saba ma Allah. To za a yi abin da za a yi har a gaji. Wallahi wayannan duk ba tatsuniya ba ce, abin da yake faruwa kenan. Ko?